Ka ba mu shugabanni adalai waɗanda ba su discrimination, su gama da waɗanda na yi rufa-rufa, masu rufa 'yan uwan da su 'yan uwan duk a kashe su duk gaba ɗai, da wanda ya rufa mai laifi da mai laifi a dogon su guda duk a kashe su. Me amfanin su? Ba su da amfani. To yanzu ku diba wannan injustice, wannan discrimination, wai 'yan uwansa ne, amma Inyamurai, 'yan IPOB da ba 'yan uwansa ba, su an yi musu magana da yaren da suke ji. To me zai hana su ma waɗannan lalatattun a yi musu magana da yaren da suke ji? Saboda suna da manya. To Allah ka kare manyan nan, ka kawo waɗanda za su yi musu magana da yaren da suke ji. Mu ita addu'an mu, duk wanda ya ɗore ma mai laifi gindi, Allah ka karya shi, ka sa a kai gare shi a ci mutuncinsa, a ci mutuncin shi mai laifin nan da ya ɗaure ma gindi. To ka gani, don haka shi nan za ku gano gaskiya 'yan boko ko? To gashi an ce Najeriya sai mai gaskiya. Wane ne mai gaskiya? Ga gaskiyar mun gani. Wace irin gaskiya ce? Gaskiyar 'yan boko. Yanzu inda malamin addini ne yana ɗauka wannan mataki, ya ce 'yan uwansa ne. Manzon Allah ya ce ko ɗiya ta Fadima ta yi sata, wallahi ina yanka hannunta. Akwai wanda ya daraja na Fadima? To shi abinda adalci, in dai an ka zo ga kotu ta musulunci, to babu discrimination. Shugaba ya yi adalci. Allah ya gafarta ma magabatanmu. Cikin rubuce-rubucen su Mujaddidi dan sun ka rubuta cikin littafansu cewa Allah yana barin mulki na kafirci in dai ana adalci, amma bai barin mulki na musulunci in babu adalci cikinsa. To ina ga mulki na kafirci kuma babu adalci? Min babu aula Allah ya tumbuke shi. Don haka ba yadda za a yi a gama lafiya. To kun ji wannan ko? Sai an ka ce wa man ruwaibida, wasu wane ne ruwaibida? Ƙala sai ya ce a rajul tafihu, mutum ƙasƙantacce, wulakantacce, wawa, sakare, mutumin banza, ya takallama fi amril amma, shi ke magana ga al'amarin jama'a, shi ne wakilinsu, shi an ka zaɓa member House of Assembly, lalatacce, shi House of Reps, shi ke wakiltar can Abuja, shi ne sana, su ne dattijan Okari mafi yawa, eh su ne dattijan. Ku kalli shugabanninku. To kaga me wannan ke nunawa? Ashe kenan gabanin alkiyama, daga cikin alamomi na alkiyama, za a yi turning ɗin al'amuran duniya upside down. Mai gaskiya a mai da shi maƙaryaci, maƙaryaci ya komo shine mai gaskiya, mai ha'inci, mai maci amana ya dawo shine amintacce, amintacce a mai sai maci amana. Ƙasƙantattu su za su rinka shugabancin, su za su rinka magana a madadin mutane, ma'ana su za su shugabantar mutane. Sai na ce muku, wa ya kamata a shugabantar? Alƙur'ani da hadisai sun nuna mana irin criteria da ya kamata a bi wurin zaɓen shugaba. Diba tun da Suratul Ƙasasi, ɗiyan cikin 'ya'yan Annabi Shu'aib, lokacin da sun ka zo da Annabi Musa gidansu inda uban, ganin halin da Annabi Musa yake ciki, can dai wurin rijiyar dutsen da mutane ke tallaba, mutane da yawa, Annabi Musa shi ɗaya caccaɓe shi, aje shi gefe, ya shayar da musu da bisashensu. Ya nuna mai ƙarfi ne ko? Sannan lokacin da uban ya tura ta, ya ce je ki kira shi. Ya an kai kun kai saurin dawowa? Sun ka ce wallahi wani bawan Allah ya shayar mana bisa, amma ga dukkan alamu mutumin nan bako ne. Ya ce je ki kira shi. Ta zo, iska ya kwari zanin, sai ce komo baya garan, iyaka nuna min kawai inda za ana. Ya nuna amintacce ne. In kai ne sai ka tsaya kana kallon haram. Eh, kaga ya nuna mai ƙarfi ne, amintacce. To mitacce? To qalat ya abati, ya qalat ihdahunna ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyyul amin. Ɗaya daga cikin 'ya'yan nan biyu mata na Annabi Shu'aib, wanda Annabi Shu'aib ya tura ta je kira Annabi Musa lokacin yana baƙo, farkon zuwa ne Madiyana. Da ta zo ta ce ma uban, da Annabi Musa ya kwashe labari ne ya bashi, wallahi laifi yayyo kuma sarkin garin ya yi mai hukuncin kisa, shine ya gudane. Ce to mulkin Fir'auna, kwantar da hankalinka, nan mulkin Fir'auna bai kawo nan ba, shegantaka ta iyakar ta Masar. Yanzu abinda nake so, ka gani dai na tsufa, ‘'Ya'yana mata ne, ka gane su nan, ga bisashe Allah ya bamu, kullun cikin rikici ake wurin da ka zo in ɗauke ka jinga ka rinka kulan min da bisashen ga. Shine tace ya abati ista'jirhu, ya babana ka ɗauke shi jinga, inna khaira man ista'jar, domin mafi alkhairin wanda ya kamata a ɗauka jinga, alqawiyyu al'aminu, shine mai ƙarfi kuma amintacce.
Kaga waɗannan suna daga cikin qualities ɗin da ake so ga shugaba. Ya zama mai ƙarfi. Amma to kun zaɓi tsoho, ga ya can ya langaɓe muku, ya koma kamar langabu. Mata ta yi ta fi shi a takka. Don haka ku sake zaɓen tsoho. To ga wani nan ya hito dudduke ka taya da sanda, kuma sai ya kai a zaɓai. Wato a koma a gidan jiya kenan. A koma a gidan jiya. Ai sau guda gyaɗan makaho ke ƙuna ko? Ai mun ga illa zaɓen tsoho, kun ga illa zaɓen tsoho ko ba ku gani ba? Don haka yanzu mai ƙarfi wanda adda jini a jika ya kamata a zaɓa. Amma mutum na taya da sanda, to mu zaɓe ka koma can ka yi kwance. Kaga ashe kenan Qur'ani yana nuna mun dangane da wannan magana ta wannan ɗiya ta Annabi Shu'aib, wanda ya kamata a ɗauka aiki shine alqawiyul amin, mai ƙarfi kuma amintacce. Ina aminci yake ga wanda bai san Allah ba? Babu. To haka in mun koma Suratul Baqara, Allah ya ba mu labarin wasu can da Allah ya samu shugaba sun kai challenging. Allah ya faɗi dalilin da yasa an kasa shi, ga qualities ɗin da aggare wanda bako da shi yasa an ka ba shugabanci. Suratul Baqara. Tabaraka wa ta'ala ya ce, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. Sai ya ce wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Daluta malika. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al mal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu basdatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim. Tabaraka wa ta'ala yake ba da labari ya ce alam tara ilal mala'i, ba gani ba zuwa ga wasu jama'a min bani Isra'ila, yan kabilar bani Isra'ila, min ba'da Musa, waɗanda sun ka zo bayan wucewar Annabi Musa. Kaga bayan wucewar Annabi Musa an kai waɗannan mutanen bani Isra'ila ne. Idh qalu li nabiyyin lahum, lokacin da sun ka ce ma annabin su, sunan annabin su kamar yadda malaman ta ke cewa Shamuel, amma shi dai Allah bai ce haka nan ba. Sun ka ce ma annabin su ib'ath lana malikan, ka sanya muna shugaba, nuqatil fi sabilillahi, wanda za mu tafi tare da shi mu yaƙi cikin daga kalmar Allah. Wo sun ka zo sun kai musu ta'addanci, sun ka kashe su, sun ha kashe 'ya'yansu, sun ha kashe matansu, an ha kore su daga gidaddajinsu. To shine abin ya ba su haushi, sai sun ka iskan ma annabin sun ka ce kaga ta'addancin da waɗancan jama'a Amalika sun kai muna, don haka muna son ka sanya muna sarki wanda zai jagoranta mu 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 rama mu yaƙe su. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan na nuna muna ashe ba a yaƙi sai da shugaba. To wane ne shugaban yaƙi na Najeriya? Wa ya kamata ya jagoranci yaƙi a Najeriya? Commander in chief. Commander in chief. Wane ne commander in chief? Muhammadu Buhari. Yau shi C in C, commander in chief. Shine shugaban askarawan Najeriya duka. Duk wani shugaban tsaro gare shi answerable, shi ka sa shi ka cire shi, answerable to commander in chief. Yaƙi jama'a sai da jagora. Maka ɗaya mu tashi mu tai ɗaya a yi taron shanu ɗaya a tai a yaƙi ya saba musulunci. Dole sai da jagora wanda zai ba da umarni, za a karɓa umarni gare shi, zai cewa a yi kaza a bar kaza. Shi abin da wannan kissa ke karantarsuwa. Sun ka ce ib'ath lana malikan, ka sanya muna ya kai annabi, ka sanya muna shugaba, nuqatil fi sabilillah, wanda zai jagorance mu tai mu yaƙi saboda kalmar mu yaƙi waɗancan kafirai da sun ka yaƙe mu. Ƙala, sai shugaban, sai shi annabi ya ce musu, ya ce fa hal asaitum, ana tsammanin in kutiba alaikumul qital, ko da an wajabta yaƙin akan ku, Allah tuqatilu, ba za ku yi ba, saboda sanin halin bani Isra'ila. Yanzu ba sunan roƙa a sa musu shugaba wanda zai jagoranta su a ta yaƙi ba. Sai ya ce to ina tsammanin da duka ganin halin ku na tunƙa da walwala, ko da an sanya muku shugaban ba za ku ta wurin yaƙi ba. Ƙalu, sai sun ka ce, Wa malana alla nuqatila fi sabilillah, me ya same mu da ba za mu yi yaƙi wurin ɗaga kalmar Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhali an fa an yi mun yi mana ta'addanci, an fitar da mu daga gidaddajin mu kuma da ƴaƴan mu, an kashe muna ƴaƴa, an fitar da mu daga gidaddajin mu. Kaga ashe kenan wannan na nuna akwai abubuwan da ke wajabtar da ayi yaƙi. Abubuwa guda nawa ne? Abubuwa guda biyar su ke wajabtar ma mutane, gudansu duk an ka samu wajibi ne a ta yi yaƙi. Na farko, ana yaƙi domin kariyar addini. Addinin ga wanda duk ya ce ya taɓa shi, to ko mu ko shi, ko ya mutu ko mu mutu ko mu kashe shi. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar addini. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar rayuwa. Wanda ya taso ma zai ɗiban rayuwarka, wajibi ne ta duk abin da an gare ka haka da rayuwar nan taka. To ga rayuwar mutane na ana ɗiba kamar rayuwar kiyashi, kuma mahukunta sun yi shiru. Me dalilin su na shiru? Su waɗannan 'yan ta'adda masu ɗiban rayukan mutane, masu kisan mutane, 'yan uwansu ne. Wannan dalili ne jama'a na yin shiru? Kaga ba dalili ba ne. To wajibi ne a yaƙi don kariyar rayuwa. Shi yasa maganar gwamnan Katsina, Allah ya saka mai da alkhairi, ta yi mana daɗi ƙwarai. Dama mu ra'ayinmu kenan, sai gashi ya ƙara mata ƙarfi. Kuma ba shi ɗaya cikin shugabannin Najeriya, ba shi ɗaya faɗi wannan ba. Kun ji abin da gwamnan Katsina ya ce ko? Ya ce tun da gwamnati ta kasa, wajibin kowane ɗan ƙasa ne ya tanadi bindiga. Wajibi ne mu tashi mu kare kanmu tun da gwamnati ta kasa kariyar mu. Haƙƙin wane ne kariyar 'yan ƙasa? Haƙƙin gwamnati. To gwamnati ta kasa. Ba abin da ya dame su illa ma sha'a. 2023 ita ɗaya ta dame su. Ya Allah, duk wanda haƙƙin kare rayuka da dukiya da mutuncin al'umma ya rataye gare shi ya banza, Allah ka sa ba da shi za a siyasar 2023 ba. Muna tawassuli da Ƙur'anin ga naka da muke karanta, don sunayenka kyawawa, don darajar yinin yau Juma'a. Dama Annabi ya ce cikin yinin Juma'a ko wata sa'a, ko muna tsammanin wannan sa'a ce. Ya Allah, duk wanda adda haƙƙin kare rayukan mutane da dukiyoyin da mutuncinsu yayi banza da su, Allah ka sa ba da shi za a siyasar 2023 ba. Kahin 2023 Allah ka sa ƙasusuwansa sun yi fari cikin kabari. To kaga ana yin yaƙi domin kariyar rayuwa ko? Don haka wajibi ne mutane su tashi, tunda gwamnati ta ce ba ta iyawa, to ku tashi ku kare rayukanku. Ku tashi ta kowace hanya a kare rayuka. Sannan wajibi ne a kare mutunci. Duk wanda ya zo cin mutuncinka, wajibi ne ko ka kashe shi ko ya kashe ka. Don haka ba daidai ne ƙatta su ƙetare gidanka da daddare a sadu da matarka gaba gare ka, ba daidai ba ne a sadu da ita bayan baka da rai. Don haka dole ka zan kana da bindiga. In kana da AK irin tasu, da shigowa sai ɗaya ka yi, mi suna nai? Ba kukin ba, kukin ba. Sai ka sharce duka, sai ka yi feshi. Sai ka yi feshi kawai. Amma mutane sun zauna, kana iya ɗauko kuɗi miliyan 10 ka kawo gida, ka sai 'yar bindiga ta rabin miliyan ta kariyar kuɗin nan da kariyar mutunci ga iyalin ka ƙiya. In an ka to kawo kuɗi jikinka na makar ka ɗauko miliyan 10 ka ba ƙattan banza, sai su sha ma giya da su, su yi ma zina da su. Eh? Ku sai bindiga, duk wanda ya san kana da bindiga bai zuwa gidanka. Ta faru garin nan ko ba ta faru ba? Kun san Mallam Abu Audu ko, ɗan majalisa mai wakiltar Sokoto North da South? Ba a shiga gidansa ba da daddare? An tura mai ƙatti da bindiga, Allah ya kaddara yana da bindiga, yana da takaka. Da can ya yi kwana, mata ta tattasai, "Mai gida, mai gida, akwai mutane cikin gidan nan." Ya ce, "Mutane fa?" Ya ce, "Shiga ƙarƙashin gado, banni da su." Sai ya jawo tashi, sai ya taho ga taga, sai ya cinke su, ga sunan suna hawa upstairs, an taso ma inda yake, ya daɗe dibin na gaba ya bashi random, sai duk sun ka sharce ƙasa. Sai biɗan mafita. Kuskuren ɗaya da ya kashe guda, ni wallahi ko shigo, wanda duk kaga ya shigo gidana ya hita, to sai dai in kwana ne bai ƙare ba. To me amfanin ka bari su hita, ka kashe guda ka bar saura? Waɗanda za ka bari aikin mi za su yi ma? Don haka in an tashi mu a ci duhu. Duk wanda ya shigo gidanka ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3, kana da lasin na kashe shi. Doka da ta Allah da ta Nasara ta ba da dama ta kariyar kai. Eh? To shine wannan ke faɗa muku in kun mance, gwamnan Katsina.
Aminu Bello Masari, Allah ya saka mai da alheri. Don ku tahi ku tanadi makami. Wanda ka iya sayen AK ya saye, wanda ka iya sayen double barrel, duk wanda haka iya saye saye. Ko wannan wagila ta Hausa ka saye, wagila ce. In ka sa mata dan boris, duk wanda ka daɗe dibi ne ga koshi ka saka mai dan boris, shikenan sai ya sake AK, ka samu bindiga ƙwarai sai ka ɗauka. In baka iya sayen ko fulogo ko to ka gani wanda ka dirka fulogo ga goshi balle ga ijiya. In baka iya sayen bin daidai da bindo, wannan makami ne. Amma ka zauna gidanka babu makami, ka tasu shiga su yi ma walakanci, a iyalinka walakanci, ba daidai ba ne. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar mutunci. Uku kenan ko? Wajibi ne a yaƙi domin kariyar nasaba. Nasaba. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar dukiya. Mutum ya ce kawo dukiya, ka ce ban basuwa. A kawo kuɗi, a ce an ki kawo kuɗi, ɗan neman ƙaton banza. Kana ina son da ni nemi kuɗin. Annabi wani ya zo ya ce ma annabi, manzon Allah, wani ya ce in bashi kuɗi. Annabi ya ce kakka bashi, kada ka bashi kuɗinka. To in ya yaƙe ni fa? Annabi ya ce ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. In ni kashe shi fa? Annabi ya ce ka samu lada. Don haka ba daidai ba ne da an tare ko kawo kuɗi, kowa jiki da makarkata ka zuwa kuɗi, ka ce baka ba da kuɗi, baka basuwa, sai na ji sanyin tsuwayyunka ga gabana. Kai namiji, kai da tsuye, ni da tsuye, ka ce in ba kuɗi, na ƙi ba kuɗi. Ba daidai ba ne a maishe ku mata. Da an ce ga sunan sai mutane su yi diwa da kasa an kora shanu. Ku tsaya a fuskance su, babu wanda adda rayuwa su fiya. Don ku tanadi makamai ya ku jama'a. Kun dai gani gwamnati ba ta ku ta kai ba ko? Ta mulkin su ta kai. Allah ka tarwatsa mulkin, ka ba mu na ƙwarai. To waɗannan abubuwa su ne malamai ke kira ad-daruriyatul khams, abubuwa na lalura guda biyar da wajibi gwamnati ta kare. Wanne cikin su gwamnati mai ciwon ta kare? Ko guda ba ta kare ba. Don haka dole mu tashi mu kare rayukanmu. To shine sun ka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me ya same mu da ba za mu yaki cikin daga kalmar Allah ba? Wa qad ukhrijna, alhali an fitar da mu, min diyarina, daga gidaddajin mu, wa abna'ina, da kuma ƴaƴan mu. An kashe mu, an kashe matan mu, an kashe ƴaƴan mu, an kore mu da gidaddajin mu. Kamar abin da ke faruwa gabashin Sokoto, mutanen Isa da Sabon Birni da Gwaranyo da Zamfara, sai 'yan nema ƙarya ga shugabanni. Shugaba ya zo ya zanna ya tattaki ya murza ƙarya, bai jin kunya. Dama ƙarya, yawaita ƙarya ba yana cikin ashiratu sa'a ba, mun yo shi baya aiko har daga shugabanni. To Allah ya shiryar da mu. Don haka ta ƙarya ta wuce jama'a, ku tashi ku kare kanku. Duk wanda ya shiga gidanka ko yace zai shiga gidanka, kakka bari ya shiga gidanka, kashe shi. Wanda duk ya taso ma ɗauke shi. To shikenan sai a zauna lafiya. Ina fatar kun fahimta. Sun ka ce to me zai hana muna mu yi yaƙi alhali an yi mu ga ta'addancin da an kai muna? Sai Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu ko? To lokacin da ƙarshe dai sai annabin ya roƙi Allah, ya Allah, ga abin da jama'a ta nace suna nema a sanya musu shugaba wanda zai jagorance su je su yaƙi kafirai, aƙalla su rama abin da sun kai musu, cin zarafin da sun kai musu. To sai Allah ya ce to na sanya Ɗaluta ga yanan. Ɗaluta ɗaya ne daga cikin Bani Isra'ila. Ka san ƙabilun Bani Isra'ila ƙabilu ne daban-daban. To daga cikin ƙabilun akwai waɗanda ke mulki. Zuri'ar Yahuza shine babban ɗa na Annabi Yaqub, Yahuza. To zuri'a tai nan ne ake samun sarakuna. Kun fahimta? Lawaya shiko shi ma ɗa ne ga Annabi Yaqub. Shi ko zuri'a ta nan ake samun annabawa da malaman addini. Lawaya. To sai kaga in za a sa shugaba cikin waye kamata a ɗauko? Cikin zuri'ar Yahuza, su na gadi mulki. Eh? Su na gadi mulki. To sai Allah ya canza, sai ya ɗauko cikin zuri'ar Binyamin. Wane ne Binyamin? Abokin haihuwar Annabi Yusuf alaihi salam, wanda suke ɗaki guda. Su waɗancan su 10, Yahuza da ƙannan su 10. Shi ko Annabi Yusuf da ƙanninsa Bunyamin, mata biyu ga Annabi Yaqub. Mata guda babbar mata ta haifa mai 'ya'ya 10, Yahuza da ƙannansa. Mata guda kuma ta haifi Annabi Yusuf da ƙaninsa Bunyamin. To su zuri'ar Bunyamin talakawa ne, lebarori ne, ba su da aiki illa lebaranci. Ina fatar kun fahimta.
To maimakon da Allah ya tahi sa shugaba ya ɗauko cikin wa'annan gadi shugabanci, sai ya ɗauko cikin zuri'ar Bunyamin, sai an ka ɗauko Ɗaluta. Ɗaluta jika ne ga Bunyamin, amma dai duk cikinsu yake ko? Sai dai ga al'ada ba su gadi shugabanci ba, tunda an maida abin gado. To shine sai ya ce fallan ma kutiba alaihimul qital, lokacin da an ka wajabta yaƙin gare su, tawallau, sai sun ka juya baya. Kaga baki kamar yadda annabi yayi hasashe. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne ga azzalumai. Ƙarshe dai sai annabin yayi addu'a, ya Allah, ga abin da sun kace, suna nema a sanya musu shugaba. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na sa Ɗaluta, na zaɓi Ɗaluta, shi duk ba shugabanci, ya jagoranci Bani Isra'ila ta yi yaƙi. Shi ne tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce musu inna Allah hasdafa lakum, inna Allah qad ba'atha lakum Daluta malika, Allah ya sanya Daluta ya zan sarki. Wane ne Allah ya zaɓa? Daluta. To sai dai an samu matsala. Daluta bai fito gidan sarauta ba ga al'ada. Gidan mi ya fito? Gidan talakawa. Disqualification kenan ga idonsu na farko. Sannan na biyu, Daluta bai da kuɗi, kuma talaka ne bawan Allah. Bayan bai hito gidan sarauta ba, kuma bai da kuɗi. Ina fatar kun fahimta. Yace inna Allah qad ba'atha lakum Daluta malika.